Ya ce mana a kunna, ya ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wuta ba, wace irin wuta?
Wuta irin kamar roba irin wagga ta jarka. Suka yayyanka ta sai su sa mata leta. Ka san in ta kama tana irin madaran nan. To ita ce suke ɗiga mana wurin tana zuba.
Sai ku tara hannuwanku haka?
Eh, dole ne ai. Ko ka tara Hannu guda ne suke wa haka nan.
Hannu guda? Yanzu kai wannan abun Duro roba ce.
Wuta ce kawai. Eh, wutar roba ce suke ɗiga min. Nan hannu fara jin sauƙi ne.
To yatsan ka dama haka baka da yatsa guda ne ko?
A'a, yatsuna wadda ka ga wanga hannu lahiya lau haka na wanga yake.
Ya ne?
Wada wanga yake lahiya lau haka.
Matso da shi na haka.
Ka ga wada wanga yake haka. To lalle tabbas shi ma wanga haka yake lahiya lau. Azaba ce ta sa yayi haka.
Ya ƙille yatsan kai?
Ya ƙille, ina ji ina gani wallahi.
To wuta liƙa maka ita sun ka ta yi har hannu ya ƙille ko komi?
Tabbas zuba ma suka yi ga hannu hakan ga, suna zuba ma in ka jaye ga mai sanda nan bayan ka yana bugu. Dole ka batta nan sai ta gama bakin yankin wadda sun ka yanko, in ta ƙare sai su koma su zauna. Dama bakin kwatamci ne suka yankowa.
To kwana nawa sun kai maku haka?
Yanzu dai nan so da sadda sun kai mana kwana guda na sun kai mana wanga.
Yi guda ne sun kai?
Eh, yi guda ne sun kai mana hakan ga.
Kuma ga hannu ɗaya suka zuba?
Ga hannu guda na suka zuba. Shi ko hannun guda yana can ɗaure da shi da ƙahuwa da kaca. To shi ko gudan kaga sun riga sun ƙone shi bai wani amfanin komi.
To hannun sai ya kama da wuta, kama ya da wuta ko menene yi?
Roba ce in ta zuba wurin za a yi kumburi har ya tsutsa ma in ka gana wanga kogon tsutsa ce aka yi ta hissan min wurin. Sai an cika irin yar tasan nan ta wankin abin gani asibiti. Sai an cika ta har sau uku sai a je a zubar. Nan lokacin da na zo nan gaba ɗaya ma ba ka cewa ni mutum ne. Tafiya ta can ya mutu.
Ban gane ya mutu ba. Azaba ta sa mutu ko?
Azaba ta sa mutu.
Kamar ya, wace azaba?
Tsakanin bugu da ƙuna wutar da suka yi mana.
Me yasa sun haƙona muku wuta?
Akan an kai kuɗi da shi dai kilan dai informant da ya ba da mu son yayi a kashe mu gaba ɗaya tun da harkar informer ce. Ta bindiga da na gani tsakani da Allah can wurin in dai ba gare su ba ban taɓa ganin ta ba ko ga hukuma.
To ga me suka ɗauka bindigogin?
Wasu na ɗauka ga mashin, wasu suna rataya kuma. Sannan akwai wata wadda ka kewayo musu ko tabzaha ce suka yi da ita. Mun kai kwana 15 wurinsu.
Ba ci ba sha ko kuma Suka ba ku?
Ba ci ba sha. Ba ci ba sha, in nan ci babu shi gaskiya wurin.
To me kuka ci kun ka rayu?
Kawai haka nan na dai Allah ya taimake mu.
Kwana 15 sai
Kwana 15 ruwa ɗaya ne suka ɗan taimaka mana da su muna Eh to dan saboda kaga su in sun tashi unhwani da su, mace ko ta so ko bata so ba ko da ƙarfi suna yi mata.
Suka raba maza da mata.
Shi yasa suka raba maza da mata daban in sun zo can wajen su.
To kuma suna amfani da matan ne?
Suna yin amfani da su sosai.
Ya an kai kun ka sani ku da ba wuri?
Eh to ne gudan sun kashe shi.
Bayan kahin nuwan ga abin ya faru suka
Eh, wata sanda ce suka yi mai nan. Da suka yi mai ita shikenan ya faɗi. Da zai rasuwa amma sai da ya roƙe mu gafara ce don Allah duk abin da mun kai tare da shi in mun ga kuskure ne mu yahe mashi. Mu ma muka roƙe shi gafara in ya ga kuskuren mu ya yahe mana. Shikenan Allah an shi abi ne.
Nan gaban ku?
Nan gaban mu.
To yana ɗaure sun kamar bugun?
Eh, yana muna ɗaure wuri guda da shi hakan ga.
Wani laifi ya masu?
Ba laihin da ya musu. Kawai dai an dace da ƙarin kwana ne.
Kuma shi ma an biya kuɗin fansa tai?
Gaba ɗaya aka kai kuɗin fansan mu. Amma duk da haka nan ba su sake mu ba wannan lokacin sai da sun haka shi.
To ya an kai waɗau ya an kai kun a gawa tai, an kai da gawa tai?
Gawa tai su suka zo suka ɗauke ta, shi wannan babban nasu da daddare. Suka zo suka ɗauke ta, ba mu san inda ya yi da ita ba.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Me cikakken sunanka?
Ibrahim Sama'ila.
A shekarunka nawa?
To za su kai 45.
Ga hannunka nan kamar ya zama wani gundululu haka, me ya faru?
Wallahi aikin ɓarayin daji ne suka ɗauke mu muna aiki.
Wani aiki?
Aikin katako.
A ina?
A can jihar Isa.
Kenan a Sokoto, ƙaramar hukumar mulkin Isa.
Eh. Eh.
A cikin daji sun ka ɗauke ku?
Eh, nan gab da gari ba. Bakin gari ne suka ɗauke mu suka yi cikin daji da mu. Da muka zo sai suka ɗaure mana idanu. Bayan sun ɗaure mana idanu sai suka ɗauko kaca suka sa mana ga ƙahuwa. Sai suka ɗauko suka kira waya suka ce ma 'yan uwanmu ga muna a zo a amshe mu. Da su kuma 'yan uwan lokacin kasan abubuwa da suke gari ya riga ya tarwatsa, hankali ba kwance ba, kuma wani bai da kuɗi haka nan lokacin. Nan dai haka nan an kai ta hahaɗa kuɗi a sai da wagga gona na, a sai da wagga gona na. Aka ba su 1,500,000.
Bayan haka nan kuma suka ƙyale mu kusan sati guda ba su sake mu ba.
Tun yaushe sun haka ku?
To ina ganin tun lokacin kamin azumi ya shigo.
Sun haka ku?
Sun haka mu.
A da kun ka je wurin su, kusa gari sun ka aje ko kuma cikin daji sun haka?
Gaskiya Cikin daji ne sosai. Sannan ni ina fatan duk wanda dai an musulmi, ina mai fatan gada Allah ya kai shi wannan wuri, don mugun wuri ne tsakani da Allah.
Mugun wuri ba, wurin kila cikin ruwa ne ko kuma ga hili sun ka aje ku ko kuma
Ga hili ne sun ka aje mu, ba ci ba sha.
Ban gane ba ci ba sha ba.
Babu abinci ba, babu shi gobe.
Kwanan ku nawa?
Domin kai kwana 15 wurin su.
Ba ci ba sha ko kuma Suka ba ku?
Ba ci ba sha. Ba ci ba sha, in nan ci babu shi gaskiya wurin.
To me kuka ci kun karayu?
Kawai haka nan na dai Allah ya taimake mu.
Kwana 15 sai
Kwana 15 ruwa ɗaya ne suka ɗan taimaka mana da su muna sha. Amma nan abinci babu shi.
A to ƙarƙashin wata bishiya ne sun ka aje ko kuma ƙarƙashin wani dutse?
Eh, ƙarƙashin bishiya ne, irin wannan geza wadda ake ce ma geza. To ƙarƙashin ta ne suka aje mu.
Irin sun surƙuƙin daji ne?
Eh, surƙuƙin daji ne inda dai zamanto akwai duwatsu amma ba su kai mu cikin duwatsun ba. Sai suka wani cikin geza da mu. Suka ɗaure mu nan gindin ice, in rana ta yi sai mu ɗan ja ƙahon mu da gindin mu sai mu koma ga yuna. In kuma yuna ta abun gama zuwa dare nan dai na muka kwana nan muka ini inda wannan iccen.
Kimanin a kuno sun haka ma?
To mu lokacin da sun haka mu uku sun haka mu, amma mun isko mutum bakwai can wurin.
Duk maza ko kuma har da mata?
Akwai maza akwai mata, don mata wurin su daban, wurin maza daban.
Don me suka raba maza da mata?
Eh to don saboda kaga su in sun tashi unhwani da su, mace ko ta so ko bata so ba, ko da ƙarfi suna yi mata. Shi yasa suka raba maza da mata daban in sun zo can wajen su.
To kuma suna amfani da matan ne?
Suna yin amfani da su sosai.
Ya an kai kun ka sani ku da ba wuri?
Eh to kana jin in suna wannan ƙwallo suna faɗin ita bata saba ba, ka ku ga ta nan ne za ka gane cewa suna amfani da su. Duk ka ji mace na cewa ita bata saba ba, ita bata saba ba, ana bugunta, kaga ana son a yi amfani da ita ne kenan. Lalle tabbas haka ne.
To har da su ma matan ba su wasu abinci?
Gaskiya su mata gwargwado suna ba su abinci, don su ba ɗaure su suka yi ba. Sai dai su bar su nan don dafa masu abinci, su wasu wasu suna ci. Amma maza, dangin maza ba su ba su abinci. Sai dai su ba su ruwa su sha.
Ruwa ɗaya suka ba?
Ruwa ne ɗaya suka ba maza suna sha.
To magana kila abun cutarwa irin haka, wasu dabbobi ko ƙwari fa?
Gaskiya dabbobi irin haka nan kamar kare hakan ga karen daji, shi ɗaya ne maka jan kuka ne, don ba su matsa kusa gare su, don wurin dai kamar dai irin wani wurin yaƙi ne an kaje, don sun shirya da kayan aiki tsakani da Allah.
Kamar mi da mi kuma?
Bindigogi irin waɗannan, ni wata bindiga ma ban taɓa ganin ta ba in ba gare su ba. Domin Allah, wata bindiga da na gani tsakani da Allah can wurin, in dai ba gare su ba ban taɓa ganin ta ba ko ga hukuma.
To gami suka ɗauka bindigogin?
Wasu na ɗauka ga mashin, wasu suna rataya kuma. Sannan akwai wata wadda ka kewayo musu ko tabzaha ce suka yi da ita, suna da irinta wadda suka kaiwa ga ƙasa. Sannan da akwai wata mai irin kundu ɗin nan, ita ma akwai ta wurinsu.
Wurinsu.
Tabbas.
To ruhe maku idanu sun kai da
Eh, kyalle suka sa sai su ruhe idanu.
Dare da rana.
Eh, dare da rana kana nan kamar makahu. Haka nan suke.
Duk kwanakin da kun kai?
Duk kwanakin da mun kai.
To ko da kun ka zo a wurin da suke, su iyalin sunan suke ko kuma?
Iyalin su ba tare da iyalin su suke ba. Lallai su ɗaya ne a nasu gehe daban, amma idan iyali ba su tare da iyali nan wurin.
To nan inda kuka kwana nan suka kwana?
Akwai waɗanda suka bari hakon mu, za a ban mutum huɗu hako. In ka motsa ko da da hitsari za ka yi sai su ce su halbe ka. Dole sai in ka tambaye su ga abin da haka ji, in sun ga dama su kwance ka ka te kai, in ba su gani ba su ce ka yi shi na inda kake.
To kuma akwai wanda ya taɓa kashi ko hitsari na inda kuke?
Eh, nan dai ka gane ne ni kashi dai abban taɓa yi ba, amma dan hitsari don nan inda nake nan naka yi ne. Don har su da kansu ma sai da sun kai mamakin wai ni a an kai tun da na taho ban yi kashi ba, sai na ce musu to me na ci wanda nake kashi. Ka ji da mun kai da su.
Ka ce ba su ba ku abinci, shin a kila a abinci wannan kila nau'in shinkafa ko masara ko gero ko dawa shi abba ka ce ko suna
A'a, abinci dai irin wangare ko shinkafa ko tuwon dawa ko kanzona ba su ba namiji shi. Amma ruwa yan kan roƙi ruwa ka ce kiza haka ji sanadiyar yunwa ta hitaranka. Ta ci ta ci ta ci ta hitaranka ba ka majanta sai dai ita kisa. In ka ɗan sha sai ka ji jikinka ya ɗan dawo sai ka samu wuri ka kwanta.
Ko irin haka 'ya'yan itace ba su kawo?
Ina, babu su wurin.
Ko kalar wani kala?
Ko kaiwa ce babu ta wurin.
Wadda za su ba ku wasu?
Babu ta.
Subhanallah. To su me suka ci?
To a su suna dafa abinci son ransu su ci, kuna gani suna dafa.
To su matan ha?
Su matan suna yan musu su can.
Su ci su.
Su su ci.
To ya an kai maganar a kila koko su dabar da sun haka ma ku. Dabar wace ce?
Dabar can yamma take, dabar Halilu Kacalla.
A lokacin an kashe shi?
Eh, lokacin ai yaran shi na nan. Ana ce mai wani wanda ya anshe shi ana ce mai Cumu. To daba ta ne.
Eh, daba ta ce haka.
Awo, ana ce mai Cumu.
To shi Cumu din kun taɓa gani ne ko kuma dai?
Ba mu taɓa gani ne ba, yaran ne kawai muka gani. In sun ruwa sun haƙari sai su kira su ta waya a tura mai mashin ya kai musu, ya kai mana ruwa wurin.
A kace yara.
Eh.
Yara ne ƙanana ko kuma?
Eh, to su akwai waɗanda a ƙanana, akwai waɗanda a manya.
Kamar manya 'yan shekara?
Kamar su manya irin waren mu hakan ga, su in an ka kira su za su turo ƙanana sai su zaka su kama waɗannan masu hukumar ruwa, sai su rinka ba mu muna sha.
Kamar masu hukunku kamar na 'yan shekaru nawa ne?
Eh, za su kai irin shekara 15 hakan ga zuwa 17.
Kuma riƙe da manyan bindigogi?
Riƙe da manyan bindigogi.
Ya magana sallah ko kuma kila?
Gaskiya sallah sai dai in ka Allah ya ma mahita ka hito sannan ka yi ta.
To su suna sallah?
Gaskiya ba su cika yanta ba.
To kuma suna haɗi cewa su musulmai ne lahiya?
Tun da ni zo ban taɓa ganin sallar su ba, ka ku gaban cewa suna yin ta.
To suna magana sallah ko kuma kila wani abu na addini?
Gaskiya ba su yi.
Magana karatu fa?
Gaskiya ba su yi ne.
To kila kun taɓa zanna akwai wani labari da suwa?
Eh, to labari guda ne lokacin da aka kai kuɗin fansan mu, don ba su magana da kai in ba kuɗi an haka ba. Sannan ne suka ce mana wai yanzu su 'yan uwanmu suka nihi, yanzu ga an kawo kuɗi kuma ba a sake mu ba. Ko kuna suna sa ran mashina za a kai musu ne ce to yanzu a adda sauran kuɗin mashin, an sai da gonaki, an sai da mi. To yanzu akwai sauran ragowar sayan kuɗin mashin. Sai suka ce to bari su kunna mana wuta nan ga hannu.
Kafin mu kai ga magana kunna wuta ga hannu. A su waɗannan kuɗaɗe da aka kawo masu, kala abincin da suka ci, shin abinci ne irin wanda 'yan gari ke ci mai daɗi irin haka shinkafa?
Shinkafa ce irin wannan mai hoton shaho ɗin nan, irin ta ce aka kai musu buhuhuwa. Lalle tabbas ita ce aka kai musu.
Irin da magi da gishiri?
Da magi da gishiri da mai duk gaba ɗaya ana kai musu wurin, ni ban san me kai shi ba, amma tabbas haka suka dafa shi su ci.
Su ci.
Amma ku ba su ba ku gaskiya.
Gaba ɗaya. To irin magana duka ko kuma yin mutum wani wulaƙanci?
In don kashi suna ba da kashi tsakani da Allah.
Me ke sa su bugi mutum?
Yanzu kamar yanzu in sun ɗaure ka ko ɗauri ya kama ka nan ga ƙafa, ka ce don Allah don annabi a tausaya a sassabta ma, sai su to da sanda sai an niya bugunka, sai an niya bugunka, kaga dole ka yi kuka.
A yawanci kai sun taɓa bugunka?
Kwarai ku.
Me ka masu kai?
Ba abun da ne musu, da ɗaya na ce su sassauta min ɗauri don Allah don annabi su sassauta min ɗauri. Ya suka ce na ma rena wa mutane nan aka ce don Allah don annabi a sassauta ɗauri. To ban matso ba sai suka ɗauko sanda suka ta buguna, suka ta buguna.
Kuma kila ka isa haihuwarsu?
Tabbas wanda dai kan ya bugan gaskiya na isa haihuwa te. Wanda dai sun kasa ko dai ya hake mu yana gana mana wannan alkani tsakani da Allah na haihe shi.
A to ya maganar kila akwai wanda shiga cikin wani yanayi bayan kama ku da an kai?
Eh, akwai wanda ya shiga wani yanayi tunda abokin tafiya ta can ya mutu.
Ban gane ya mutu ba. Azaba ta samu mutu?
Azaba ta sa mutu.
Kamar ya, wace azaba?
Tsakanin bugu da kuna wutar da suka yi mana.
Me yasa sun haƙona muku wuta?
Akan an kai kuɗi shi dai kilan dai informant da ya ba da mu son yayi a kashe mu gaba ɗaya tunda harkar informer ce. Shi yasa da an ka kai kuɗi kusan satin mu guda su faɗa mana an kai kuɗi kuma su sake mu ba su sake mu ba. Sai suka ce sai don nan daga cikin yaran guda mai ƙaiƙan ɗumi sai ce min ai an daɗe da kawo kuɗin fansan mu. Amma yanzu manyan su ba su san wanda suka nuhi da mu ba. Shin sun suka yi su kashe mu ko dai a'a. Muna muna hira sai muka ji kukan mashin ɗi ne tahi. Sai muka zauna, shi ya koma wurin zama ne, mu kuma muka zauna na inda muke. Sai ya taho ya ce mana a kunna, a ya ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wuta ba, wace irin wuta?
Wuta irin kamar roba irin wagga ta jarka. Suka yayyanka ta sai su sa mata leta. Ka san in ta kama tana irin madaran nan. To ita ce suke ɗiga mana wurin tana zuba.
Sai ku tara hannuwanku?
Eh, dole ne ai. Ko ka tara hannu guda ne suke wa haka nan.
Yanzu kai wannan abun Duro roba ce.
Wuta ce kawai. Eh, wutar roba ce suke ɗiga min. Na hanna fara jin.